Mecece e-naira? E-naira kuɗi ne na intanet wanda Babban Bankin Najeriya CBN ya ƙirƙiro. Amma fa ba kuɗin crypto ba ne kamar yadda da yawan mutane suke cewa. Idan ba a manta ba, gwamnatin Najeriya ta haramta amfani da kuɗin cryptocurrency, duk da cewa mutane da dama na amfani da shi a ƙasar. Gwamnatocin ƙasashen da ke samar da kuɗin intanet, manyan bankunan ƙasashen ne ke sa ido kansu, amma ba su da damar sa ido akan kuɗaɗen da ba su suka samar ba. Na san wani zai ce, ya ake amfani da kuɗin e-naira? Gajeren misali a nan shine, idan kana so ka aika wa wata budurwarka Aisha ₦100 wadda take zaune a wani ƙauye da babu banki. Yadda aka saba yi shine, za ka sayi katin waya na adadin kuɗin, sai ka tura mata lambobin katin. Daga nan sai Aisha ta je shagon siyar da katin waya, ta tiƙar da katin akan ₦90 alal misali. Amma yanzu da aka samar da e-naira, maimakon ka sayi katin waya, za ka iya ciro ₦100 da kake son tura wa Aisha ta asusun ajiyarka na banki, sai ka mayar da shi e-naira, daga nan kuma ka tura wa Aisha. Za ta iya kashe kuɗinta ta waya ko ta yi transfer ko kuma ta karɓi kuɗin tsaba, wato cash. An samar da e-naira ne ta hanyar abin da ake kira blockchain technology, abin da ke nufin ba za a iya yin jabinta ba. To wani zai ce, mecece fa'idar e-naira? Ana sa ran e-naira za ta shigar da 'yan Najeriya da dama tsarin hada-hadar kuɗin ƙasar a hukumance, wato formal financial economy, waɗanda ba su da asusun banki amma kuma suna da waya. Za a iya biyan albashi da biyan kuɗaɗe. Misali a nan shine za a iya biyan kafinta da e-naira. Ya ga shigar kuɗin a wayarsa kuma ya cire kuɗinsa take yanke a wurin dillalan e-naira. Nan gaba kaɗan ɗan kasuwar Nijar zai iya biyan harajin kayan da ya shigo da su daga Kwatano ta hanyar e-naira. Sai dai akwai 'yar fargaba. E-naira kuɗi ne na intanet, abin da ke nufin masu kutsen intanet ka iya kutse ko kuma su saci bayananku. Zuwa gaba kaɗan kafin ƙarshen wannan shekara, ita ma Ghana za ta bi sahu, inda za ta ƙaddamar da nata kuɗin na eCedi.